إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan ni yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maraukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda ya bamu wannan damar mu sake haɗuwa a wannan majalisin namu na masallacin NNPC Quarters Senior Wing nan Area 11 Abuja. Yau 15 ga watan Zulqada, hijiran manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1439, wanda ya zo ɗaya da 29 ga watan Julai shekara 2018 miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salam ɗan Maryam isaha, idan tarihi ya inganta. Insha Allah za mu ci gaba da karatu cikin littafin Usulu Thalatha na she'in malami Sheikh Islam Muhammad bin Abdul Wahab ibn Sulaiman An-Najdi rahmatullahi alaihi. Idan ba mu manta ba, muna karatu ne a cikin risala na biyu da na uku da malam yayi a cikin wannan littafin, yayin da malam yake mana magana game da me ake nufi da ibada. A karatunmu na baya mun ji wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, kuma mun ji malam yana cewa wa ma'ana ya'budun ay yuwahhiduni. Wannan mun ji karatunmu na baya. A yau malam yana cewa wa a'zamu ma amara Allah bihi at-tauhid wa huwa ifradullah bil ibada, wa a'zamu ma naha anhu ash-shirk wa huwa da'watu ghayrihi ma'a. والدليل قوله تعالى واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. Malam ya gaya mana cewa wa a'zamu ma amara Allah bihi at-tauhid, mafi girman abinda Allah Maɗaukaki Sarki ya umarni da shi shine tauhid, shine bautawa Allah Maɗaukaki Sarki, shine kadaita Allah shi kadai wajen ibada. Wa huwa ifradullahi bil ibada, wannan shine kadaita Allah Maɗaukaki Sarki bil ibada, a cikin ibada. Qauluhu rahimahullah, faɗinsa cewa shi Allah Maɗaukaki Sarki ya rahamshe shi, faɗinsa shi musannif kenan Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab ya ce a'azamu ma amara Allah bihi at-tauhid, mafi girman abin da Allah Maɗaukaki Sarki ya umarni da shi shine tauhid. Sai Sheikh Fauzan bin Fauzan yana cewa hadha muhimmun jiddan, wannan abin yana da muhimmanci sosai sosai. Inna at-tauhid a'zamu ma amara Allah bihi kullul awamir, cewa lallai tauhid shine mafi girman abin da Allah Maɗaukaki Sarki ya umarni da shi. Kullul awamir allati amara Allah biha kulluha ba'da tauhid, duk wani umarni, duk wani al'amarin da Allah Maɗaukaki Sarki ya ba da umarni a kan shi, wallahi kulluha ba'da tauhid, dukkaninsu bayan tauhidi suke. Maganar sallah, maganar zakka, maganar hajji, maganar umra, maganar azumi, dukka a bayan tauhidi suke. Kenan abin da ake nufi, mafi girman abin da Allah Maɗaukaki Sarki umarni da shi shine tauhidi. Idan ba ka da cikakkiyar tauhidi, tauhidinka bai gyaru ba, sallanka babu ruwan Allah da sallanka. Shi abin da ake nufi kenan. Azuminka ma babu ruwan Allah da azuminka. Zakkarka da kake fitarwa, Allah Maɗaukaki Sarki bai so. Aikin hajjinka da za ka yi, babu ruwan Allah. Saboda me? Mafi girman abin da aka umarni da shi shine tauhidi. Idan babu tauhidi, duk sa'irul ibada, duk sauran ibadodin da mutum zai yi ba su da matsaya. Ina fata mun gane. Ad-dalilu, dalili shine ala anna a'zama ma amara Allah bihi at-tauhid.
Dalili na cewa lallai mafi girman abin da Allah madaukakin sarki ya umarni da shi shine tauhid, qauluhu ta'ala, shine faɗinsa madaukakin sarki yana cewa wa'budullah wala tushriku bihi shay'an, kuma ku bauta wa Allah kuma kada ku haɗa wani da shi. Allah shi ya bada wannan umarni, ya ce wa'budullah wala tushriku bihi shay'an. Wannan shine dalili. Allah ya ce kuma ku bauta wa Allah kuma kada ku haɗa wani da shi wajen bauta. Hadhihi al-aya fiha 10 huquq. Wannan ayar da muka fara ganin kansa yanzu nan na cikin suratul Nisa'i aya na 32, akwai hakkoki guda 10 da suke tattafai a ƙarƙashin wannan. Walhada tusamma, ana kiran wannan ayoyin cewa ayatul huquq, ayoyin mai huquq, hakkoki al'ashira, hakkoki guda 10, kamar ka ce 10 commandments. Kun gane? Awwala, na farko, awwala hadhihi al-huquq, abu na farko na waɗannan hakkokin guda 10, haqqullah subhanahu wata'ala, shine hakkin Allah madaukakin sarki. Menene hakkin Allah? Menene hakkin Allah? Shine me? Wa abudullah wala tushriku bihi shay'an, shine kuma ku bauta wa Allah kuma kada ku haɗa komai da shi wajen bauta. Ina fata mun gane. Wannan shine me? Wannan shine hakki na farko cikin hakkoki guda 10 da aka jero a cikin ayoyin nan da ake ce masu. Na'am. Saboda haka wa bil walidaini ihsana, hadha huwa al-haqqu ath-thani. Hakki na biyu shine me? Kuma ga mahaifa, ga iyaye ku kyautata musu. Wa bidhil qurba, da dangi na kusa. Hadha huwa al-haqqu ath-thalith, wannan shine hakki na uku. Wa dhul qurba humul ladhina tajma'uka bihim qaraba nasbiyya min jihati al-ab aw al-um kal aba'i wal ajdad. Wannan mun san abin da ake ce ma aqarib ɗin mutum, ‘yan uwansa, danginsa, abin da Allah madaukakin sarki tattara ya haɗa ka da su, na iyayenka da suka haife ka, na gyatumarka da ta haife ka, na kawunanka na kowane ɓangare, na wajen baba ne ko na wajen mama ne, na 'ya'yansu, dukkaninsu ga baki ɗaya, waɗannan su ne a ƙarib ɗinka, makusantanka. Wannan shine su hakkin Allah, sai hakkin iyaye, sai hakkin 'yan uwanka da suke waɗanda suke kusa da kai. Waliyatama, Allah madaukakin sarki sai ce me? Waliyatama, da kuma me? Menene yatama? Al'aitam, al'aitam minal muslimina, su ne me? Marayu na daga cikin musulmai. Al'aitam minal muslimina wa hum kullu man mata abuhu wa huwa sagir. Kun gan da yawa sa a ce mu mutum ai maraya ne. To menene ma'anan maraya a musulunce? Maraya a musulunce shine me? Kullu man mata abuhu wa huwa sagir walam yablugh. Duk mutumin da mahaifinsa, ba mahaifiya ba, duk mutumin da mahaifinsa ya rasu yayin da yake yaro bai balaga ba, sunan shi maraya. To mu ci gaba da zuwa. Allah madaukakin sarki, abinda da ake so mu gane a nan shine me? Allah madaukakin sarki ya fara ne da hakkinsa cikin hakkokin da ya faɗa. Wannan kuma ya zo ne a cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Mu'adh bin Jabal, yayin da ya tambayi manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Mu'adh bin Jabal yana cewa kuntu radifa nabiyyi sallallahu alaihi wasallam yawman ala himarin. Yace wata rana ina bayan manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi akan jaki. Kun ga wannan shine a nuna mana tawadi'u irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu girman kai tattare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gashi manzon Allah, gashi shine me Allah madaukakin sarki ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wannan dukka akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne. Shine Allah madaukakin sarki ya ce inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayk. Shine Allah madaukakin sarki ya ce Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar. Wannan dukka akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Allah da ya ci gaba da gaya mana akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai, Allah madaukakin sarki ya ci gaba da gaya mana cewa annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Wannan duka akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne. Amma ku duba irin tawazu na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana kaskantar da kansa, babu girman kai. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yakan ɗauki sahabbansa ya ba su, ya yi masu goyo akan abin hawansa, akan jakinsa, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin da yake cikin Sunan na Abu Isa at-Tirmizi, yana cikin kuma Musnad na Imam Ahmad, hadisin Abul Abbas Abdullahi dan Abbasin, wanda shi ma ya ce yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ya gulam. Shi ma a Musnad na Imam Ahmad ya nuna cewa yana nan ne a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya goya shi akan abin hawansa. Yau mu da motocinmu ba mu so mu ba wa talakawa lift. Ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ya fi kowa yana kaskantar da kansa, yana dawowa ya ɗauki sahabbansa ya sa su akan abin hawansa. To irin wannan ranar ne hadisin da muke kai shine hadisin da yake cikin Bukhari da Muslim, hadisin Mu'adh bin Jabal, yace kuntu radifan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Ya wata rana ina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina goyo a baya, yauman ala himarin, akan jaki. Faqala annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yace ya Mu'adh, ya kai Mu'adh, atadri ma haqqullah ala al-ibad? Shin ka san menene haƙƙin Allah akan bayinsa? Qala Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai Mu'adh bin Jabal ya ce Allah da manzansa su ne suke da masaniya akan haka. Wannan ya nuna mana me? Ya nuna mana irin tarbiyyar da sahabba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suke da shi. Idan aka tambaye su abu, in ba su da masaniya akan abun, sai su ce Allah da manzansa, Allahu wa rasuluhu a'lam. Wannan yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake raye kenan. Yanzu haka kuma fa sai ka ce Allahu a'lam idan aka tambaye ka game da abin da baka sani ba. Kenan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Mu'adh bin Jabal ya ce atadri ya Mu'adh, atadri ma haqqullah 'ala al-ibadi? Shin ka san menene haƙƙin Allah akan bayi? Qala Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai na ce, Mu'adh bin Jabal ya ce Allah da manzansa su ne suke da masaniya. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce an ya abuduhu wa la yushriku bihi shay'a, shine su bauta masa kuma kada su hada komai da shi wajen bauta, kada su yi shirka. Atadri ma haqquhum alaihi? Shin ka san menene hakkin su akan Allah? Qala, sai manzo, sai Mu'az bin Jabal ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su ne suke da masaniya. Qala, sai manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce Allah yu'adhibahum, shine kada ya azabtar da su. Duk mutumin da ya bauta wa Allah bai yi shirka ba, ya zama me ya tsarkake ibadansa, ya bar ibadansa ga Allah shi kadai, bai hada kowa wajen bauta ba, Allah yu'adhibahum shine hakkinsu da yake kan Allah. Babu wanda yake tilastawa Allah ya yi komai, babu wanda ya isa ya ce ga abin da yake so Allah ya yi. Yaf'alu ma yurid, Allah madaukakin sarki yana abin da ya so ne. Amma dai nan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda ya bauta wa Allah bai yi shirka ba, Allah madaukakin sarki ko ya alƙawarin ba zai azabtar da wannan mutumin ba. Duk wanda yake so ya guje wa azaba, to ya bauta wa Allah shi kadai, kada ya shirka. Ina fata mun gane. Saboda haka wannan shine almuhim, anna Allah bada'aha bi haqqihi subhanahu wa ta'ala. Almuhim shine ayan nan da yake magana kan hakkoki guda 10, kamar yadda aka jero su a cikin Suratul Nisa'i da kuma yadda muke da su a cikin Suratul An'am. Almuhim shine Allah madaukakin sarki ya fara su gabaki ɗaya da hakkinsa, shine na farko. Wa a'zamu ma amara Allah bihi at-tauhid, shine me? At-tauhid.
Allah Madaukakin Sarki yana cewa wala tushriku bihi shay'a. Allah Madaukakin Sarki yana mai cewa kuma kada ku haɗa wani da shi, kuma kada ku haɗa wani da shi. Yaqtasir ala qawlihi wa'budullah, li'anna al-ibada la tasihhu ma'a ash-shirk wa la tanfa'u wa la tusamma ibada illa idha kanat khalisatan lillah. Ba a kiran ibada idan ba ibada ba ta zama gaske da gaske a kira shi da sunan ibada ma'a shirk, idan akwai shirk, to wannan abun sunan shi ba ibada ba ne. Wala tanfa, wallahi wannan ba zai amfanar da mai yinta ba. Duk wanda ya yi sallah yana mushriki, sallan shi ba za ta amfane shi ba. Duk mutumin da ya ba da zakka yana shirk, zakkarsa ba za ta amfanar da shi ba. Duk mutumin da ya yi aikin hajji, duk mutumin da ya tafi ya yi aikin umra, duk mutumin da ya yi azumi, alhali yana da inda boka da yake zuwa, yana da shirkin da yake yi, yana yanke-yanke, yana bauta wa wasu koma bayan Allah, wasu suna halasta masa abin da Allah ya haramta, wasu suna haramta masa abin da Allah Madaukakin Sarki ya haramta. Ma daman mutum yana wannan, wala tanfa'u, wallahi wannan mutumin, wala tanfa'u, wannan ibadar tasa ba za ta amfanar da shi ba. Wala tusamma ibada, kai ku tsaya ma ku ji, ba za ma kira wannan abin da yake yi da sunan ibada ba, illa idza kanat khalisatan lillah, sai dai idan ta kasance an yi ne kadai domin Allah Madaukakin Sarki, ba hada kowa wajen bauta da Allah da wannan ba. In kana ma'aha shirkan, idan kuma tare da ita akwai shirk, mutum ya hada wani wajen bauta da Allah Madaukakin Sarki, fa innaha la takunu ibada mahama at'ab al insan nafsahu fiha. Wannan ba za a kira ta ibada ba. Komai ko duk wahalan da mutum ya yi ko a cikin yin wannan abun, duk wahalan ko da kai a cikin wannan abun, wallahi ba za kira shi sunan ibada ba. Ina fata mun gane. Illa idza kanat khalisatan lillah, sai dai ta kasance khalisatan, kadai kayi ne don Allah Madaukakin Sarki. Ina fata mun gane. Allah Madaukakin Sarki ya wato ya kusantar da umarni akan abauta masa shi kadai da kuma mai akan hani da yi masa shirka. Da Allah Madaukakin Sarki ba da umarni a bauta masa, abin da yake biyo shine kuma ya hani akan shirka. Ina fata mun gane. Iz sabar haka, therefore, la tasihhu al-ibada ma wujud shirk abadan. Wala ibada ba za ta taba zama gaske da gaske ba, ibada ba za ta taba zama mai amfanarwa ba, ibada ba za ta taba karɓar sunar ibada ba, wallahi ba daman mai yinta yana da shirka da yake yi. Wannan shine hatsari babba da muke ciki. Muna maimaitawa, gashi ana ta demokradiyya, gashi ana ta siyasa, mutane na ta fadawa kan shirka yau da kullum. Akan neman duniya mutum ya bar bauta wa Allah Madaukakin Sarki da Allah. Wasu a shar'anta masu cewa cikin salloli guda biyar da za ku yi, ku bar mana guda ɗaya, kai ko abin da kake so na duniya za ka samu. Waye isa ya shar'anta maka abin da Allah Madaukakin Sarki bai shar'anta ba? Amma saboda neman duniya sai mutum ya bar yin sallah, ko kuma wani a shar'anta masa cewa yayin da kake junub za ka yi wankan janaba, kar ka yi wankan janaba, tashi ka je ka yi sallah ba tare da alwala ba. Kana cikin wannan halin, duk abin da kake nema za ka samu. Yayin da za a ce ma wasu su tafi Ka'aba su kama ɗaki da akan ɗakin a benen suna kallon ɗakin Allah Madaukakin Sarki, a nan sai su yi luwaɗi. In suka gama wannan luwaɗin sai su sauko, ba za su yi wanka ba tare da wannan luwaɗin da suka yi a cikin harami, sai su tashi su je su yi ɗawafi, wai saboda su dawo su zama gwamnoni, su zama sanatoci, su zama da shugabanni, su zama masu shugabanni na kamfaninnika ko wasu abubuwa, saboda neman duniya. Wallahi al'azim, wallahi al'azim, wallahi al'azim, duk mutumin da ya haɗa wani wajen bauta da Allah, bai kaɗaita Allah wajen ibada ba, ya yi shirka, ya zo da wani abin da ma anzalallahu biha min sultan, wannan mutumin, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ba zai taba yafe ma wannan mutumin ba in ya mutu yana shirka bai tuba ba. Masa ƙofa, an buɗe masa ƙofa idan yana kan yin haka, wato la taqnatu min rahmatillah. In dai yana kan haka a yanzu haka da yake jin haka, to dama ce da ya samu ya bar wannan abin ya koma ga Allah Madaukakin Sarki. Qul Ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim, kamar inda Allah maɗaukaki sarki ya faɗa cikin suratul Zumar. Allah maɗaukaki sarki yana faɗa cewa qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim, ka ce wa bayina waɗanda suka cuci kawunansu, suka yi ta shirka, suka yi ta sabon Allah, suka bar bin umarnin Allah, la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke tsammani daga rahmar Ubangiji, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, lalle Allah madaukakin sarki yana gafarta zunubai gabaki ɗaya, innahu huwal ghafurur rahim. Kenan kai mai shirk kana da daman ka tuba yau, Allah madaukakin sarki ya gafarta maka. Idan baka tuba, baka san wanda zaka mutu ba. Yayin da mutuwa ta zo ta same ka kana ahalin shirk, wallahi alazim, duk kuɗinka a duniya, duk bodyguards da kake da su, duk gidajen da ka tara a duniyan nan, wallahi alazim, duk tunaninka na cewa kana jin daɗin duniya, in ka mutu kana mushriki, Allah ba zai taɓa yafe maka ba, ko kai ɗan wane ne, ko duk mulkin duniya ko da aka baka. Wannan shine Fir'auna ya mutu mushriki, babu ruwan Allah da shi. Ina fata mun gane. Wannan al'amari ne muhimmin jiddan, kamar yadda Sheikh Fauzan bin Fauzan ya faɗa. Al'amari ne mai muhimmanci babba, al'amarin kaɗaita Allah maɗaukaki sarki wajen ibada, al'amarin bauta wa Allah ba don a san kayi ba, kayi saboda Allah maɗaukaki sarki ya halice ka saboda ka bauta masa. Wannan yana da wato al'amarin shirk yana da hatsari sosai, yana kuma a cikin al'umma ta yaɗu sosai a cikin al'umma yau. A halasta maka abin da Allah ya haramta, a haramta maka abin da Allah maɗaukaki sarki ya halasta, sannan kuma ka yajje ka bi wannan abin. Ina fata mun gane. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Adiyu bin Hatim, ataitu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi unuqihi salibun min dhahabin, ya zo da gold, wannan cross na gold a wuyansa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ya Adiyun, itrah anka hadha alwathan, ka jefar da wannan gunkin da yake cikin wannan wuyarka. Cross ne fa, cross, cross. Ina fata mun gane. Rawat Tirmizi wa Baihaqi fi sunanihi ba, hadisi yana cikin Sunan Tirmizi da Sunan na Imam al-Baihaqi. Sheikh Nasiruddin al-Albani ya inganta hadisin, ya ce hadisin wato hadisi ya inganta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka cire wannan. Annabi ya ce da shi, itrah anka hadha al-wathan, awthan, wathan, jam'ul wathan al-awthan. Manzo tsira da aminci Allah sai ya kira wannan abun a matsayin gunki, abin cross, cross da yake wuyan Adi bin Hatim. Ina fata mun gane. Wa sami'tuhu yaqra'u fi surati Bara'a, sai ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karatu a cikin suratul Bara'a, yani wannan suratul Tauba, ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Sun mai shaida priest ɗinsu, rabbaniya, waɗannan da suke priest ɗinsu da monks ɗinsu, sun maishe su arbaban min dunillah, mabautaci koma bayan Allah, sun maishe su abin bautawa koma bayan Allah. Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Adi bin Hatim, ka cire wannan gunkin da yake wuyanka, ya ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan ayar da yake cikin suratul Bara'a. Yayin da Annabi ya gama karantawa, sai Adi bin Hatim sai ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma innahum lam yakunu ya'budunahum. Ce ai ba su kasance masu bauta musu ba, ba su zama mabautaci ga monks ɗinsu ba da fastoci da masu ba bauta musu ake yi ba. Walakinnahum kanu idza ahallu lahum shay'an istahalu. Amma dai idan suka halasta musu wani abu, sai abin ya zama halal gare su. Kenan ko da abin haram ne, idan fasto ya ce kaza halal ne, sai ka ga mabiya suna bi, ko da Allah ya haramta wannan abu. Wa idza harramu alaihim shay'an harramu, idan kuma suka haramta musu wani abu, sai abin ya zama haramu gare su. Wa fi riwayatin, bala innahum harramu alaihim alhalal wa halalu lahum alharam fattaba'uhum fatilka ibadatuhum iyyahum. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Sai to ai ba suna musu wannan biyayya akan haka ba, to wannan shine bauta musu da suke yi. Kenan duk mutumin da zai halasta maka abin da Allah ya haramta, ko ya haramta maka abin da Allah ya halasta, to ka bauta masa kenan da kai masa biyayya akan haka. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Kamar yadda Allah maɗaukaki sarki ya faɗa cikin suratul Ahzab. Idan Allah da manzansa suka yanke hukunci akan al'amari, mumini da mu'mina Allah maɗaukaki sarki ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran, bai dace ba ga mu'mina namiji ko mace idan Allah da manzansa suka yanke hukunci akan al'amari, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, su samu zaɓi a cikin al'amari. Allah ya ce halal, kana neman wanda zai haramta, halasta, haramta, ko kuma Allah ya ce abu haramu, kana neman wanda zai halasta. Wannan shine bautansu da suke yi. Na'am. Saboda haka Allah maraukakin sarki yana cewa fa ba da subhanahu wa ta'ala bit tauhid. Allah maraukakin sarki, na'am, malam yana cewa azamu ma amara Allah bihi at-tauhid, mafi girman abin da Allah maraukakin sarki ya umarni da shi shine tauhid, haythu inna Allah ba da bihi fi ayatin kathira minha, yayin da Allah maraukakin sarki ya fara da wannan al'amarin cewa a bauta masa shi kadai a cikin ayoyi da yawa a cikin Qur'anul Karim. Wa minha, daga cikin su, qauluhu ta'ala, faɗinsa cewa madaukakin sarki, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, a cikin suratul Isra aya na 23. Allah madaukakin sarki ya ce wa qada, ai Ibn Abbasin da Al-Hasan al-Basri da Imam al-Qatada suna cewa wa qada rabbuka ai wa amara rabbuka, ubangijinka ya ba da umarni. Kamar yadda kuma Rabi'a bin Anas yana cewa wa aujaba shine wa qada, ubangijinka ya wajabta maka. Haka kuma Mujahid yana cewa wa ausa, ubangijinka yana maka wasunci. Dukkaninsu ma'anansu guda. Yadullu ala ma'anar wahid, dukkansu suna nuni ne zuwa ga ma'ana guda. Allah madaukakin sarki ya wajabta, Allah yana mana wasunci, Allah madaukakin sarki ya ba da umarni akan cewa me? Allah ta'budu illa iyya, kada ku bauta wa kowa face shi, shi kadai za ku bautawa. Ina fata mun gane. Fa ba da subhanahu wa ta'ala bit tauhid, Allah madaukakin sarki ya fara ne da tauhidi. Wa hadha yadullu ala annahu a'zamu ma amara Allah bi, wannan shine dalilin da yake nuna cewa at-tauhid shine mafi girman abin da Allah madaukakin sarki ya umarni da shi. Qul, Allah madaukakin sarki yana faɗa arwa yau a cikin suratul An'am aya na 151, Allah madaukakin sarki ya ce qul, ka ce da su, wa kenan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul, ka ce da su, ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum, ka ce ku zo in karanta abin da Ubangijinku ya haramta muku. Allah tushriku bi shay'an. Menene Allah ya haramta? Wajibi ne akan ku kada ku yi shirkin komai da shi. Wannan shine abin da Allah madaukakin sarki ya haramta. Wa bil walidaini ihsana wala taqtulu auladakum min imlaq, kuma ga iyaye ku yi masu biyayya. Sannan Allah ya ce wala taqtulu auladakum min imlaq, kada ku kashe 'ya'yanku saboda tsoron talauci ko wani abu. Kana tsoron baka da kuɗi, yaronka ya zo, ko kai abotin yaro ko wani abu da gairi dalil wanda shari'a ta yadda da ita, kana tsoron talauci. Allah ya ce ai nahnu narzukukum wa iyyahu. A wani waje Allah ya ce nahnu narzukukum wa iyyahu. Wani waje na guda biyu, nahnu narzukuhum wa iyyakum, ni nake azurta ku da su, ni nake azurta su da ku. Duka Allah ya faɗa cikin Qur'ani. Saboda haka arziki na a nan Allah ne madaukakin sarki. Amma abin sani kadai shine a nan Allah ya fara da maganan abauta masa shi kadai kuma kada a yi shirka, sai ya gwame bautansa da maganar shirka suna tare. Hadha dalilun, wannan dalili ne alama ya'ti anna a'zama ma na Allahu anhu ash-shirk, na abin da zai biyo baya cewa mafi girman abin da Allah madaukakin sarki yayi hani gare shine me? Shine ash-shirk. Fa idza kana a'zam ma amara Allah bihi at-tauhid, idan abin da Allah mafi girman abin da Allah ya umarni da shi ya kasance cewa shine tauhid, fa innahu yajibu an yabda al-insan bi ta'lim al-aqidati qabla kulli shay'in. To wannan sai ya zama wajibi cewa mutum ya fara neman ilimi akan aqida kafin komai. Menene aqida? Menene usul na aqidan Ahlus Sunna wal Jamaa? Usul na aqidan Ahlus Sunna wal Jamaa su ne ababe guda shida da Allah da manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi an bato a cikin hadisin da yake cikin Sahih Muslim, hadisin Jibril alayhi salam, yana Bukhari da Muslim. Alaysa kadhalik? Hadisin Jibril, hadisin Umar bin Khattab shine rana ɗaya suna zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wani mutum ya zo. Wannan hadisin, kun ga a wannan hadisin an gaya mana me? An gaya mana da ya ce menene akhbirni anil iman, Ka bani labari game da imani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mashi menene imani. Shine abauta ma Allah, shine mai ka imani da Allah madaukakin sarki, ka imani da littattafansa, ka imani da manzanni da mala'iku da manzanni da me da qadara da menene da ranar tashin kiyama. Haka kuma Allah madaukakin sarki ya kawo mana su a dunkule guda huɗu a cikin ƙarshen Suratul Baqara: amanar rasul bima unzila ilai. Haka Allah madaukakin sarki. Wannan shine usul na aqidan Ahlus sunna wal jama'a. Kenan aqidarka ta zama tsayayye game da imani da Allah, ya zo ɗaya da yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora sahabbai akai. Aqidarka game da mala'iku ya zama ɗaya da kamar yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura sahabbai akai. Aqidarka game da littattafan da Allah maɗaukaki sarki saukarwa da manzanni ya zama ɗaya da kamar yanda salafus salih, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura sahabbai akai. Aqidarka game da me? Game da manzannin Allah ya zama ɗaya da yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai. Aqidarka game da ranar tashin kiyama ya zama daidai kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya daura sahabba akai. Aqidarka game da kaddara ya zama daidai da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daura sahabbai akai, da kuma salaful umma, salafus salih, magabata na ƙwarai. Wannan shine aqidan Ahlus sunna wal jamaa. To shine abu na farko fa da mutum zai nemi ilimi akan shi. Idan aka ce tauhidi shine mafi girman abin da Allah maɗaukaki sarki ba da umarni da shi, ashe ya zama wajibi abu na farko da mutum zai nemi ilimi akan shi shine aqida. Mafhum? Tayyib. Al-aqidatu hiya al-asas, fayajibu an yabda'a biha bit-ta'allum wat-ta'lim. Shine asas. Aqida ba shine foundation. Wannan masallacin tana iya zama babu foundation. Aqida shine foundation. Fayajibu an yabda'a biha. Saboda haka mutum ya fara da shi wajen neman ilimi da shi, kana karantar da shi, kana neman ilimi da shi. Idan zaka karantar da mutane, fara karantar da su aqida. Idan kai zaka neman ilimi, fara neman ilimin aqida. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Mu'adh bin Jabal yayin da ya aike shi hina, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike shi zuwa garin Sham. Farkon abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kirayi mutane zuwa shine at-tauhid, shine bautan Allah shi kadai. Idan suka yi maka da'a kan haka, to ka ba su daman cewa Allah ya ce su yi salloli guda biyar wanda aka wajabta musu. Amma abu na farko shine tauhidi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai da ya share shekara 13 a garin Makka, kawai tsantsan maganar tauhidi ake yi, mutane su san wane ne Allah madaukakin sarki. Kuma wannan tauhidin fa da ake muku magana shine tauhidul ibada. Tauhidul ibada, uluhiyya, tauhidin da yake gaya maka cewa Allah madaukakin sarki shi kadai ake bautawa. Wannan shine sai da abin ya shiga jikin mutane aka baiwa Annabi umarni ya hijira daga Makka zuwa Madina. Yayin da ya tafi garin Madina, aka samu constitution na musulunci na farko, Madina Charter, aka kafa daular musulunci. A yayin ne aka fara magana yan kasuwanci da wasu abubuwa da wasu abubuwa da wasu abubuwa. Amma sai yadda aka tabbatar tauhidi ta zauna a cikin mutane tukunna. Me mutum yake ba shi da tauhidi? Allah madaukakin sarki azurta mu gabaki ɗayan mu da tauhidi da aqida sahihiya. Wannan shine addu'an da za mu yi. Ina fata mun gane. Wa an yudawam ala tadrisiha wa bayaniha lin nas. Kuma mutum ya dawwama continuously, continuously ala tadrisiha wa bayaniha lin nas, wajen karantar da mutane da yi musu bayani akan aqida. Shine ka dawwama, babu wani abu, kawai ka dinga karantar da mutane aqida, ka dinga karantar da su tauhidi. Kakka tambaye ni cewa maganar sallah yaya. Ai shi sallah, idan ka zo da maganar sallah, ita ma tana shiga ƙarƙashin tauhidi. Duk wani abin da za ka ɗauko na ibada za ta dawo ƙarƙashin tauhidi ne. In kai sallah ba don Allah ba, ka samu tauhidi? In ka ba da zakka ba don Allah ba, ka samu tauhidi? Ashe duk sauran ababen da za a karantar da mutum, dukkansu yandariju tahta tauhid. Allah madaukakin sarki ya sa mu gane. Li'anna hiya a'zamu ma amara Allah bihi, saboda ita ce mafi girman abin da Allah madaukakin sarki ya umarni da shi. Falaysa min al-munasib an taj'ala akhir al-ashya, baya cikin abin da ya dace, baya cikin bai dace ba ka mai da tauhidi, ka mai da magana aqida can baya baya. Ka zo kana karantar da mutane zamantakewa mata da mata da miji. Ka zo kana karantar da mutane yadda zaka kyautata ma wato makwabtanka. Ka zo kana tama mutane akan wa'azi akan riba. Ka zo kana yi ma mutane wa'azi akan suna shaye-shaye, su bar shaye-shaye. Kuma ka bar maganan aqida, ka bar maganan tauhidi baya. Wannan laisa minal munasib, wannan bai dace ba ko kaɗan. Baka ma san, baka fara ma gane Yaya ake da'awar ba ma tukunna. Ina fata mun gane. Aw la yu'ba'u biha li'anna al'an hunaka du'atun. Yace akwai yanzu da za ga mutane ka gan sun ma manta da maganar karantar da mutane tauhidi da akida. Mutum ya ce yana da'awa, amma ba za ka je yana kiran mutane zuwa ga, ba ka jin magana aƙida. Ina Allah yake? Ba ka taɓa je ya faɗa ba. Fi sama, Ar-Rahman alal arshi stawa. Mai rahma, mai jin kai ya daidaitu akan al'arashi kamar yadda ya dace da shi, kama yaliku bi jalalihi wa azamatihi. Ba mu sani ba, ba mu san yaya ba. Kun gane magana na? Mutum yana ta da'awa, bai taɓa yi ma magana game da fundamentals na aƙidan Ahlus Sunna ba. Yaya siffofin Allah suke? Yaya kaza kaza? Wanne ne Allah ya tabbatarwa da kansa? Wanne ne manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya sanar da mu gare da siffofin Allah? Wanne ne Allah ya kore ma kansa? Yaya rayuwar mu yake? Gabaki ɗaya ka ga mutum, shine malai yake cewa ka ga mutum ya ce shi yana da'awa, amma baka taɓa jin yana kiran mutane zuwa su bauta wa Allah shi kaɗai ba. Bai magana game da masu bautan kaburbura, bai magana game da masu kiran shehunnai suna bautata musu, bai magana game da masu sa layu da ɗamaru, masu bautan wasu koma bayan Allah, masu ɗawafi ba Ka'aba ba, masu kiran wasu koma bayan Allah, bai magana akan waɗannan mutanen gabaki ɗaya. Ina fata mun gane. Ka same su, su dai su dage suna muku magana zina ba shi da kyau, suna muku magana sata ba shi da kyau, suna muku magana shan giya, shan wiwi, dukka ba su da kyau. Amma ba za ka taɓa ji su ce maka ka daina shan giya ma. Ba za ka taɓa ji su ce maka misali, ba za ka taɓa jin su su ce maka kakka je wajen boka ba, ka bauta wa Allah shi kaɗai, kakka kira kowa koma bayan Allah, ka yi tawakkali, ka dogara ga Allah, kakka ji tsoron kowa, ka ji tsoron Allah shi kaɗai, babu mahalukin da ya isa ya cutar da kai, babu mahalukin da ya isa ya azurtar da kai, ba wanda yake karantar da kai wannan. Ana ta karantar da kai wasu ababen da yau ka gama rayuwanka baka taba shan giya ba, ka gama rayuwanka baka taba zina ba, ka gama rayuwanka baka taba ƙarya ba. Wallahi al'azim, idan baka da tauhidi, in ka mutu sunanka ba jahanname, wutan jahannama straight. To dan me yasa za a bar mutane ba za a karantar da su abin da zai shigar da su aljanna ba? Ina fata mun gane. Idan Allah madaukakin sarki ya fara da maganan hakkinsa, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da'awarsa kiran mutane zuwa su bauta wa Allah shi kadai, idan ya aiki manzanninsa zuwa garurruka ya ce da su farko abin da za ku kira mutane shine tauhidi, to dan me yasa mu da muke yan baya ba za mu kira mutane zuwa ga tauhidi ba? Dan me yasa mu da muke yan baya ba za mu yi magana kan akida ba? Saboda mutane ba sa son su ji maganar tauhidi, ba sa son su ji maganar akida. Aksari ma mai karantar da mutane tauhidi da akida, mutane haushinsa suke ji, jama'a haushinsa suke ji, ba a son sa. Saboda me? Ba za ka faɗi abin da mutane suke so ba, abin da Allah yake so shi ake faɗi idan ana maganar tauhidi. Yayin da ake maganar tauhidi babu ijtihadi ai, magana aqida babu ijtihadi ai. Qala Allah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, babu magana kowa a ciki, magana ce na Allah da manzansa. Saboda haka Allah kuma ina ruwan Allah da kai? Ina fata mun gane. Allah zai kalle ka ne ya ki faɗa mana gaskiya? Ya halicce mu, ba mu komai. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Ba Allah ba ne ya mana haka ba? Ya ciro mu daga mahaifa na iyayenmu, ba mu san komai ba, la ta'lamuna shay'an, asgarun nakira, komai ba mu sani ba, baka san A ba, baka san B ba, baka san wa babanka ba, baka san wane ne mahaifiyarka ba. Waja'al lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Sai Allah ya baka idanuwa ka fara gani, ya baka kunnuwa ka fara ji, ya baka zuciyan da kake iya tunani da shi. La'allakum tashkurun, ko kuwa kasance masu godiya ga Allah madaukakin sarki. Wallahi wannan godiyan shine ka bauta masa shi kadai. Shine Allah madaukakin sarki ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, cikin suratul Dahr, suratul Insan. Inna hadainahu sabila, lalle Allah ya ce ya shiryar da mutum zuwa ga me? Shiryar da ku zuwa me? Sabil, hanya. Imma shakiran wa imma kafura, ko dai ka zama mai godiya ga Allah madaukakin sarki, ka bauta masa shi kadai, wa imma kafura, ko kuma ka zama butulu, kana kiran wasu koma bayan Allah madaukakin sarki wanda ya maka komai. Saboda haka malam sai ya ce fa hunaka unasun Ibtalu bi hadha, kuma za ga wasu kuma suna nan ibtilahi ya aukansu da maganan aƙida. Wani wallahi kan aƙida yana karantar da mutum, ba taɓa koranka daga garinka ba sai in an zo maganar tauhidi. Kun gane? Ba a taɓa zagin ka ba sai ka zo maganar tauhidi. Duk mutumin da zai zo ya ta karantar da mutane, ku ba da zakka, ku ba da sadaka, ku taimaka ma marayu, ku yi kaza, ku yi sallah akan lokaci, ku yi kaza, ku kyautata ma wa iyayenku, babu wanda zai damu da kai. Ka ci gaba da faɗi, wala shekara 20 kowa ba zai zage ka ba. Ranan da ka zo ka ce ma mutane ku daina kiran shehunnai, ku kira Allah, ku daina cewa don Allah don annabi, ku kira Allah shi kaɗai, ku daina bauta wa sahiban kaburbura, kuna zuwa inda kabari kuna kiran waɗanda suke ciki, a lokacin za a fara samun matsala da kai, a ce to wannan 'yan tashin hankali kenan. Ka gani? Ashe shine a'azamu ma amara Allah bi. Duk abin da aka ce shine mafi girma abin da Allah ya umarni da shi, ashe ka san mutane da yawa sai hankali kenan. Saboda Allah ya ce wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah yattabi'una illa dhanna wa inhum illa yaqrusun. Allah ya sa mu gane. Wama huwa tauhid? Menene tauhid? Hal huwa an na'am tuqarrab anna Allah huwa al-khaliq? Wai idan kai ikrarin cewa Allah shine mahalicci, ar-razik shine mai azurtawa, al-muhyi shine mai rayarwa, al-mumit shine mai kashewa, wannan shine tauhidi? Wallahi baka gane menene ake nufi da tauhidi ba, baka ma gane komai ba tukunna. La, wannan ba shi ba ne tauhidi. Ka ce Allah shine ya halicce mu, Allah shine mai azurta mu, Allah madaukakin sarki shine mai kashewa, shine mai rayarwa, wannan ba shi ba ne tauhidin da makasudin da aka halicce ka, ba don wannan tauhidin ba ne. At-tauhid huwa ifradullah bil ibada. Tauhidi shine kadaita Allah madaukakin sarki wajen ibada. Li'anna Allah qala, Allah saboda shi Allah madaukakin sarki ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci aljanna mutane ba face domin su bauta mani. Wa qala ahlut tafsir, malaman tafsir suna cewa ya'buduna ay yuwahhidun, ay ya'budun su bauta mani, ai su kadaita ni wajen ibada. Fa fasaru tauhid bil ibada, sai suka fassara tauhidi da sunan ibada. Suka ce abin da ake nufi da tauhidi shine ibada. Idan saboda haka فالتوحيد هو إفراد الله بالعبادة وليس هو الإقرار بأن الله هو الخالق الرازق المحيي المميت المدبر. Shine kadaita Allah murkaki sarki wajen ibada, ba wai ka ce Allah shine mahalicci ba, ba wai ka ce Allah shine mai azurtawa ba, ba wai ka ce Allah shine mai juya al'amura ba, mudabbir. La'anna hadha mawjud fil fitr. Saboda wannan ma ba to waye zai bata lokaci ya gaya maka wannan? Ai akan fitiran ka kai ka san da wannan mawjud fil fitr. Ko kafiri ka tsayar da shi yau ya san Allah shi yayi waɗannan abubuwan. To me abin sabo da kai musulmi zaka ce shine tauhidi? Ai ba shi ba ne tauhidi, saboda da shine tauhidi da tuntuni su Abu Jahal ma ba damu da su ba. Ina fata mun gane, ina fata mun gane. Mawjud fi uqulil uqala, wannan yana cikin ankulan masu hankali. Duk mai hankali ya san Allah shine ya halicci sama, ya san Allah shine ya halicce shi. Fi uqulil uqala la yujad aqil, ba za ka taba samun aqil, mutum mai hankali, fi duniya, a cikin wannan duniyar tamu, ya atakid, yana mai itikadin cewa anna ahadan khalaqa samawati wal ard, cewa wani ne ya halicci sammai da ƙasai, ghairullah, wai koma bayan Allah. Ba za ka taba samu mai hankalin da zai gaya maka wannan ba. Ba za ka taba samu. Ka taba ganin kafir ya nuna wani ya ce wani ne shi halicci sama da ƙasa? Ka taba jin an ci Abu Jahal ya nuna wani cikin Qurayshawa su ce wannan shi halicci sama da ƙasa? To duk inda ka samu wanda yake da hankali ba mahaukaci ba, ba zai taba gaya maka cewa wani ne halicci sammai da ƙasai koma bayan Allah ba, sai ya tabbatar maka cewa Allah shi ne yayi. Shi yasa Allah barkakin sarki, na'am, la yujad ahadun fil alam, ba ka taba samun mutum ko ɗaya a cikin halittu gabaki ɗayansu ba, wa ma fihi min al-kuffar, hadda kafirai, ya atakidu anna ahadan khalaqa basharan, cewa wani shi ya halicce ka. Akwai wanda zai taba cewa wani ne ya halicce ni? Ko da bai bauta ma Allah ba, ya hadda Allah shi ne ya halicce shi. Allah ya ce wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah.
A cikin Suratul Zukhruf, idan ka tambaye su wane ne ya halicce su, za su ce maka Allah. Kafirai kenan. Allah yana gaya mana, Allah ya tabbatar mana a cikin Qur'ani cewa wannan mawjud fil fitr. Hatta Abu Jahl ya riga ka in imani da Allah game da cewa Allah shi ya halicci sama da ƙasa. Abu Jahl ya riga ka wannan imani. Imanin da Abu Jahal bai yi ba, wanda ya dawwama zai dawwamar da shi a wutar jahannama, shine imani cewa Allah shi kadai za bautawa. Wannan shine kuma makasudin wannan ibada, halitta. La yujad aqil fil alam ya'taqid anna basharan yakhluqu basharan, cewa Abdulkarim shi ya halicci Hamis. Ba za ka taɓa samun mutumin da zai ce maka ka cewa wani shi ya halicci wani ba. Ƙarya ne. Sai dai a ce wani ɗan wani ne, kuma ɗan wani ɗin ma ai sai da Allah ya ba su aihuwa, saboda wasu ba su da aihuwa. Ina fata mun gane. Allah marukakin sarki ya ce, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Kuma lalle Allah ya ce, am khuliqu min ghairi shay'in, shin an halicce su ne? Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, ko su ne an halicce su daga from nothing, ko kuma su suka halicci kawunansu? Ba Allah ba ne ya halicce mu ba? Can da babu mu, sai Allah ya halicce mu. To Allah ya ce tambaya, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqus samawati wal ard, ko shi su suka halicci sammai da ƙasai? Bal la yuqinun, bal la yuqinun. Allah ya ce bal ba sa imani da yaƙini, ba sa imani da yaƙini bayan sun san ansa ga waɗannan tambayoyin. Shi sa Allah maɗaukaki sarki ce, ya ayyuhan nasu udhkuru ni'matallahi alaikum hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum minas samai wal ard la ilaha illa hu fa anna tufakun. Kun ga da aka fara da maganar tauhid rububiyya, sai aka gama ayar da tauhidul uluhiyya, saboda dukkan mutumin da yake da hankali ya tabbatar cewa Allah shine mai bashi ruwa ya sha, Allah shine ya halicci jinin da yake jikinsa, Allah madaukakin sarki shine azurta shi, mai azurta shi, mai bashi oxygen, iskan da yake shaka. Allah madaukakin sarki shi ya bashi dama yake magana har a saurari sautinsa. Allah madaukakin sarki shi ya bashi dama yake gani da ido, yake ji da kunnuwa. Allah shi ya bashi dama yake daga hannunsa ya taba abu, ya je da kafafuwansa inda za shi. Duk wanda ya yarda da aka la ilaha illahu, to menene abin yi? Babu abin bautawa ko face Allah. In dai ka yarda Allah shi ya maka wannan, to ka bauta masa shi kadai. Shi yasa Allah ya ce bal la yuqinun a cikin Suratul Tur kenan. Tauhidur rububiyya mawjudun fil fitr wal uqul. Tauhid na rububiyya yana cikin me? Yana cikin fitiran mutane da kuma cikin ankulansu. Lakinnahu la yakfi biduni tauhid al ibada. Sai dai bata, na'am, inna lillahi wa inna ilaihi, wannan yana ta spark ko? Na'am, sai dai lakinnahu la yakfi biduni tauhid al ibada. Ba mu kore ba fa, dole sai ka yadda Allah shi yake haka, amma abin da ake nufi shi ne ba zai isar maka ba, bai ishe ka ba kai tauhidin rububiyya biduni tauhidul ibada, ba tare da ka hada da tauhidi na ibada ba. Wa ifradullah bil ibada, shine kuma kada da Allah wajen ibada. Wala hadha qala shaykh, shi yasa shaykh ya ce at-tauhid huwa ifradullah bil ibada wa laysa huwa ifradullah bil khalq wal rizq wal ihya'i wal imta wal imata. Bai ce tauhidi shine mai kadaita Allah wajen halitta ba, bai ce tauhidi shine kadaita Allah wajen arziki ba kadai, bai ce tauhidi shine kadaita Allah wajen kashewa da wajen rayawa ba. Li'anna hadha shay ma'ruf, saboda wannan duka abu ne shay ma'ruf, there are things that are known. Ko akwai wanda sai ka gaya mashi wannan? A'a, wanda baka sani ba shine ake gaya maka cewa ka bauta ma Allah shi kadai. Wala yakfi tauhidur rububiyya fi ta'rif at-tauhid. Kuma kawai an tambaye ka menene tauhidin rububiyya, kamar yadda muke yi a littattafan mu na nan, Allahu wal khaliq huwa razik huwa kaza, irin su qawaidi da wannan, ba gaya maka cewa shi Allah shi kadai zaka bauta mu ba. Na asha'ira ba shi ba, la yakfi, ba zai taba wadatar da kai ba a tambaye ka menene ma'anar tauhidi sai ka ba mu wannan ta'arifin ba, wallahi ba zai wadatar da kai ba. Allah ya sa mu gane. A'zamu ma naha anhu ashirk, mafi girman abin da Allah maɗaukaki sarki ya hani gare shi shine ashirk. Lokacin mu yayi ko dai ya saura minti wannan ko?
Wa azamu ma naha Allahu anhu ashirk, mafi girman abin da Allah madaukakin sarki ya hani gare shi shine shirk. Hadhihi fa'idatun azimatun, wannan fa'ida yana da fa'ida mai girma sosai. Li'anna ba'd an-nas, saboda wasu daga cikin mutane ya atakiduna, suna masu itikadin cewa anna hunaka asha'i azamul jara'im, cewa waɗannan ababen su suka fi komai girman muni, su ne most biggest offense. Wa azamu ma naha Allahu anhu, kuma su ne mafi girman abin da Allah ya hani gare su. Fa yaqulu, sai ka ji suna cewa arriba, riba huwa azamul muharramat, shine mafi girman abubuwan da Allah ya haramta. Wai sai ka ji suna ce maka wannan shine abin da Fauzan bin Fauzan yake faɗa shehri shi. Sai ka samu mutane suna gaya ma mutane cewa riba shine mafi girman abin da Allah madaukakin sarki ya haramta. Az-zina wa huwa azamul muharramat, ka ji suna cewa zina shine mafi. Zaka ga suna ta dagewa a manabir, a mimbaransu, manabir ɗinsu, suna ta magana akan riba, suna ta magana akan zina, tare da cewa waɗannan ababen Allah ya haramta su fa. Amma sai su nuna muku cewa gabaki ɗaya idan ka daina yin zina, idan ka daina yin riba, to ka shiga aljanna, tare da ba su gaya maka cewa akwai shirka ba fa. Ina fata mun gane. Sai malam yake cewa walidhalika yurakkizuna ala nahi anir riba. Sai ka ga yurakkizuna, malam ya ce saboda haka walidhalika yurakkizuna ala nahi anir riba, sai ga sun yi focusing akan hana mutane kar ku faɗa wa riba, kar ku faɗa wa riba. Yurakkizuna, suna focusing. Wa an zina, kaga suna ta zafafawa game da maganar zina, tare da cewa zina haramun ne, amma sai kaga sun manta da maganar tauhidi, maganar tauhidi da maganar shirka. Wa an fasadil akhlaq, sai ga suna ta magana mutane sun lalace, ba amana, mutane suna ta ƙarya, mutane, sai kaga suna ta wa'azi. Baka gani ba, ba irin wa'azozin da ake a masallatayyan mu ba kenan. Yawancin masallatayyan mu mun wayi gari irin wa'azozin da ake yi kenan. Akhlaq, fasadil akhlaq, mutane halin su ya lalace, mutane kaza kaza, mutane yau yanzu nan ba za ka iya ba mutum amana ba, mutum ka ga yana zina da matan makwabcinsa, mutum ana ta magana akan fasadil akhlaq, amma sai a manta da maganar shirk, sai a manta da maganar tauhid. Walakin la yahtammuna bi amri shirk, sai ka gan they don't care, ba su damuwa da maganar shirk. Ƙarya nake yi? Ƙarya nake yi? Masallatayyanmu nawa ne ake maganar tauhidi da shirka? Duka abu iri ɗaya za ta gaya maka, ku ba da sadaka, ku yi wannan, ku yi wannan. Nawa ne ake tsayar da littattafan tauhidi da aƙida? Kowa ma na tsoro. Nan na faɗa, littafin nan na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, da na zo masallacin da na sanya muƙaddima, na tura muƙaddiman, sai da wasu suka yi mun raddi a waje, wai ku 'yan tashin hankali. Ku duba dan Allah Amir, tun da muka fara wannan karatu akwai tashin hankali? Kwanciyar hankali fa cikakke shine fa a cikin wannan littafin Usulul Thalasa. Amma wallahi al'azim Allah shine yake bearing ɗina witness. Sai da wasu suka yi magana zan fara wannan littafin, muqaddima da na yi kawai na tura karatun muqaddiman, sai da suka ce ku ne 'yan tashin hankali, ya za ka ɗauko mana karatun wannan littafin Muhammad bin Abdul Wahab? Saboda Turawa sun ɓata musu kwakwalensu, suna Wahabism. To mu ina ruwanmu da abin da sunan da Bature ya saba? Annabi ma kafirai sun sanya mai suna, sun canja halin da yake ciki ne? Sun kira shi bal huwa sha'ir, sun ce mawaƙi ne, sun ce maƙaryaci ne, sun ce mahaukaci ne, wal iyadu billah. Ya hana shi isar da saƙon Allah? Dan ka ce Wahabism, dan ka ce Salafism, dan ka ce wannan, sai ya hana mutane faɗin gaskiya? Ai masu ji suna da hankali, ko ba su da hankali? Masu sauraron karatu suna da hankali, sun san ina gaskiya yake, sun san ina ƙarya yake. Allah madaukakin sarki ya ɗaura mu akan gaskiya ko da yaushe. Saboda haka sai ga ana ta wa'azi akan fasadil akhlaq, babu ma mai son magana akan shirk. Ka je masallatai mu da manya suke zuwa ko ina, saboda an sa akwai bokaye ko wasu malaman da suke ba su wasu rubutu da waye-waye, ba wanda yake so ya hau ya yi magana akan shirk, saboda kar manyan su ce ka daina zuwa masallacin mu. Kun gane? Wai ana tsoron a faɗa ma mutane magana tauhidi da shirka, wai kar ka a hana ka mimbari. To in baka nemi abin duniya ba, ba sai ka faɗa ma mutane gaskiya ba? Ina ruwanka da su? Wanda ya ce ka daina zuwa masallacinsa, sai ka daina zuwa. Allah ya yi wurare da yawa. Inna ardullah wasi'a. Kasan Allah yana da faɗi. In ana ka wa'azi nan, tafi inda ba hana ka ba, ka ci gaba da karantar da mutane tauhidi. Shine kawai. Allah sa mu cikin su. Yace sai ka gansu la yahtammuna bi amri shirk wala yuhadhiruna minhu, ba sa warning mutane game da maganar shirk. Wa hum yarawna an-nas waqi'ina fihi, kuma suna ganin mutane na fadawa shirka fa.
Wallahi wallahi sai ka ga sun san manyan nan, wasu su sun san cewa sun tafi wajen wasu bokaye an binne jaki da rai, an binne kaza, amma tsoro yake gaya musu cewa wannan abin shirka ne fa, zai kai ka wuta, saboda kar ya hana shi kujeran umra da kujeran hajji da dan kuɗin da abincin da yake bashi a gida. Ko in ya mutu zai tafi ya same shi ne a kabari ya ci gaba da karɓan kuɗin, ba mu sani ba. Allah shine mai azurtawa, ku faɗi gaskiya don Allah. Ina ji saboda yanayin lokaci, insha Allahu a wannan gabar za mu sake ɗaurawa wa azamu mana anu ashirk idan Allah markaki sarki ya kai mu sati mai zuwa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.